Wal yasa'aka baituk, gidanka fa ya ishe ka. Ma'ana gidanka ya ishe ka, duk wani abin da za a yi kana gida. Wanda yau zaman gidan nan ya gagari mutane, zaman gida ya gagari mutane. Mata suna kukan cewa maza sun ƙauracewa gidajensu. Ɗan uwana, ka sani cewa yana daga cikin hakkin da yau al'umman nan suke ɗauka na iyalansu da 'ya'yansu. Sun ci hakkin matansu, sun shiga hakkin 'ya'yansu, sun shiga hakkin iyayensu. Ga misalai kamar haka. Mutum yakan wayi gari a yau, kaga in ya falla ya fita daga gidansa ba zai sake dawowa ba sai bacci. Kuma kar ka ɗauka wata larurar sana'a ce ko neman kuɗi ta ɗauke shi ko wani harka na aikin gwamnati ko wani abu. A'a, ya shiga duniya ne kawai, harkokinsa yake yi. Wannan matar da ya auro ta ya batta a gida cikin wahala, cikin damuwa, ba zai zo ɗauke mata kewa ba. Mutane yanzu da yawa ba sa zama a gidajensu da yawa. Manzo Allah ya ce wale sa'aka baituka, gidanka fa ya ishe ka, ka rinka zama a gida. Jama'a, zaman gida yana da amfani. Annabi ya kwadaitar mutum ya zauna a cikin iyalinsa. Asali ma mutum in kaga ya fita, sai dai in dai ya fita sallar jam'i ko neman abincinsa ko aikinsa ko gonarsa, amma asali mutum yana gidansa ne. Amma yanzu mutane sun juya rayuwa, sun mai da rayuwar kamar asali kana waje ne. Wani 'ya'yansa ba su san shi ba, ba sa ganinsa da rana. Wallahi lokacin da zai fita suna bacci, lokacin da zai dawo sun yi bacci. Haka yake ɗaukan shekaru. Hatta ɗan hutun nan da ake yi ko a aikin gwamnati ana ba da hutu weekends ɗin, ai so ake mutum ya zauna a gidansa cikin iyalinsa. Duba ƙasashe da aka ci gaba, wallahi duk da aka ce ana hutu ko na sallah, wallahi ba za ka je kasuwa ka tarar da wani ba. Wallahi sun rufe sun tafi gidajen iyalansu. Ko wani hutu da gwamnati take bayarwa, wallahi za su rufe ofisoshinsu, su rufe kasuwanninsu, su zauna a gidajensu. Ko wata rana da aka ware ta ta hutun ma'aikata ne, to fa bar ko titi za ka fito, wallahi ba ka ga mutane ba. Titi wallahi idan za ka fito, a da yawa daga cikin ƙasashe wanda suka san hakkin iyalansu da hakkin ainihin wato 'ya'yansu, wallahi ba za a gansu a titi ba. Sai ga gari kamar mutuwa aka yi. A'a, yau gwamnati ta ba da hutu, kowa an ce ya je gida ya huta. To kai me yasa baka iya wannan abun? Me yasa ba ma iya kula da wannan maganar da manzo Allah ce wala yasauka baituka, gidanka ya ishe ka, ya kai dan uwa musulmi? Akwai wanda fa 'ya'yansa wallahi talla aka zo ana tambayan shi 'ya'yansa baya iya lissafa su. Wani ya zo cikin 'ya'yan yana cewa kai me ma sunanka? Dan safa yana tambayansa kai me ma sunanka? Saboda me yasa? Ai baya mu'ayasha, baya ihtikak, baya rayuwa da yaron, ya je ya aike shi, ya kira shi, to baya zama a gida. Ya tara 'ya'yan sai haihuwa. Shi dama an ka gan shi a gida dare yake kawo shi, sai dai mata su yi ta haifa masa 'ya'ya. Da haka wata rana ya zo wani larura ya zo zai kira sunan yaron, sai ya zo yana cewa kai me sunanka? Akwai wanda ma aka ce ma ya kasa gane wannan dan wacce ce daga cikin 'ya'yan, saboda 'ya'yan ga sunan barkatai, kuma Allah ba shi haihuwar. Sai ce kai na wajen wacce ce fa? Kai na wajen wance ce ko na ina ne? Sai ce baba suna na fa wane fa, ni fa dan wance ce fa. Ka duba fa, ɗansa ne, ɗansa da ya haifa shi ya sa masa suna, amma saboda tsabar baya zama da shi, baya sauraron matsalolinsa, baya zuwa ya ji karatunsa, baya zuwa lokacin yaron yana gida, wallahi ya manta sunan shi. Kuma saboda tsabar 'ya'yan sun yawa kuma baya zama a gida, ya ma manta wannan 'ya'yan wace mata ce ma. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su gyara waɗannan mu'amaloli, ba su da kyau, ba daidai ba ne. Wannan ta sa mutum yakan wayi gari kaga ɗanka baya tausayinka, saboda ai bai ganka a gidanka ba, bai ganka a tare da shi ba, bai da ubuwa, wannan ubantaka ɗin, ya ji cewa wane babana ne, ina ganin sa a gida, muna cin abinci tare da babana, muna gaisa tare da babana, yana aike na, yana zama da ni, babana yana sauraron matsalolina, babana yana kira na ya ce me nake so, me bana so. Yau 'ya'ya sun rasa wannan a wajen iyayensu, sai kaɗan daga cikin iyaye. Wannan ku rubuta ku ajiye, yana daga cikin dalilai da suke taimakawa wajen samun lalacewar tarbiyya ta 'ya'yanmu, saboda yadda iyaye suka guji gidajensu. Manzo Allah ya ce gidanka ya ishe ka, kuma wabki ala khati'atik, kai kuka akan dukkan kuskurenka da laifinka. Ma'ana ka sani cewa In ka yi laifi, ka tuna Allah fa zai kama ka, Allah sai ya riƙe ka, Allah sai ya damƙe ka akan abin da ka yi. Don haka da ka yi laifi, to ka je ka zubar da hawaye, ka yi tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala.